Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Zuciyar Mutum. Littafin da ya samu rubutu daga Ashanti Love. Kuma kun san daga jin sunan wannan littafi na Zuciyar Mutum? Lallai za ku san akwai darasin da yake ɗauke da shi na musamman. Mai karanto muku littafin naku ne a koda yaushe kamar yadda aka saba, wato Mutta Jalingo. Marubuciyar ta fara da cewa, tuƙi take cikin nutsuwa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Yanayin garin shi ba zafi ba, ba kuma sanyi ba, ya ƙara sa mata nishaɗi. Sauke gilas ɗin motar ta yi. Bayan ta kashe AC, wata irin iska mai daɗin gaske da ke kaɗawa ta shigo motar. Kyakkyawar mace ce da akalla za ta iya kai shekara 25. Fara ce ba cancan ba, za mu iya kiranta da brown skin mai haske. Tana da manyan ido da ƙwayarta ke baƙa wuluk da ita. Sai ɗan siririn hancinta da ya tafi da cikakkiyar girarta da ke cike da gashi. Alamun hakan ya nuna tana da gashi sosai, saboda gashinta da yake kwance lub-lub da shi gwanin sha'awa. Hannunta da ya sha jan lalle ta miƙa ta ɗauko haɗaɗɗiyar Galaxy ɗinta S23 da ke ringing. Sunan Habibi da heart emoji ya bayyana a jikinta raɗau. Kai daga jin irin kiɗan da wayar take, ka san kira ne na musamman. Murmushi ta yi da ɗan ƙaramin bakinta da ya sha man leɓe, kafin ta ɗaga wayar ta yi sallama da sassanyar muryarta da ke da mugun daɗi. "Salam Habibi." Shiru ne ya ratsa wayar na wasu mintuna, kafin wata iriyar murya so deep ta yi magana. "Kina ina?" Murmushi ta yi na rashin amsa mata sallaman da bai yi ba, idan da sabo ta saba da wannan miskilancin nashi. "On my way Habibi, ka sauka ne?" "My flight has been cancelled, ba zan samu dawowa ba, maybe sai jibi ko next week." Murmushin da ke kwance kan fuskarta ne ya ɓace. Wata 3 kenan da tafiyarsa, kullum da irin excuse da yake kawowa. Aiki kaza, aiki kaza, sam bashi da time ɗinta da na yaransa, ya fi bawa aikinsa muhimmanci. Parking motar ta yi a gefen titi, murya a sanye ta ce, "But Habibi, gani nan ina hanya, na kusa zuwa airport." "So, ya za a yi kenan? Ko kina so na yi tsuntsu ne na zo?" "Akwai aiki mai muhimmanci da ya taso min, saboda haka na yi cancelling zuwa sai next week insha Allah. Ina babies ɗina?" Wato ita bai ma damu da ita ba, ta yaransa yake? Numfashi ta fesar mai zafi. "Suna gurin Ummi, yanzu zan je na ɗauko su." "Ok, ina da meeting yanzu, let's talk anjima." It ya kashe wayarsa. Zubawa wayar ido ta yi, idon ta cike tab da hawaye. Ta rasa me yasa Mahir ɗinta ya canza, da ba haka yake ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya canza. Shekara 5 kenan da aurensu. Cikin shekarun nan babu wanda bai shaida so da ƙauna da ke tsakaninsu ba. A wannan watanni ukun ya canza. Bai damu da ya kira ta ya ji yadda take ba, ko ‘ya'yansa bai damu da ya zo ya ga yadda suke ba. Ba ta da ikon ta yi fushi, zai nuna mata zafi. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi, sam ba ta son sa wa ranta zargi. Saboda haka ta ba wa ranta aikin ne ya yi masa yawa. Mahir na son ta, san da yake mata ta san babu wani gurbin da wata mace za ta zauna a cikinsa. Numfashi ta ƙara ja mai ƙarfi, ta lumshe ido ta buɗe a hankali, bakinta ɗauke da addu'a. A take ta ji nutsuwa na zuwar mata. Motar ta tayar, ta karya kanta ta koma inda ta fito. Unguwar Asokoro, unguwa ce da ta tara manya da shuni, unguwa ce ta masu kuɗi, masu kuɗin ma wanda suka amsa kuɗi. Ƙaton layi ne ta shige da ke shimfiɗe da kwalta, ga wasu fitilu da bishiyu masu shegen kyau da suka ƙara ƙawata titin. Sai da ta yi tafiya mai ɗan nisa, kafin ta fara hango wani ƙaton gate, saman shi an rubuta Alhaji Balarabe Mai Doki Mansion. Ƙaton mansion ne da ya ƙunshi gidaje sama da 50. Kaf familin Mai Doki suna cikin wannan mansion tun daga kan 'ya'ya da jikoki har tattaɓa kunne. Ba sa auren bare sai nasu. Dalilin da ya sa suka haɓaka duniya ta san da Alhaji Balarabe Mai Doki. Mai Doki attajirin mutum ne da ya tara dukiya da babu adadi. Har zuwa yanzu da jikoki da 'ya'ya ke morar dukiyar tasa. Su kansu ba su san adadin kuɗin da mahaifin mahaifinsu kakansu ya mutu ya bari ba. Alhaji Mai Doki yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya. Ɓangaren da ya fi ko'ina girma da kyau cikin mansion ɗin ta shige wajen parking, inda motoci wajen 20 masu shegen tsada ke fake. A guje wasu yara suka fito, mace da namiji kyawawan gaske. Za ka yi mamaki idan ka ga yadda namijin ke da uban gashi, an tufke masa shi jelar ta kwanta bayansa. Macen kuwa duk da yarinya ce ƙarama da bata wuce shekara 2 ba, gashinta har ƙugu baƙi mai tsantsin gaske. "Mommy, mommy!"
Da sauri ta fito daga motar tana murmushi, ta durƙusa ta buɗe musu hannu. A guje suka shige ƙirjinta suna dariya. Annur ne ya ɗago ya kalle ta. "Mommy, ina Daddy?" Murmushi ta yi masa tana shafa gashin kansa mai shegen laushi da tsantsi kamar ba namiji ba. "Yana nan zai zo, aiki ne ya yi masa yawa." Ɓata rai yaron ya yi kamar zai yi kuka. Ita ma Baby Abla ta yi nare-nare da nata manyan idanu. Murmushi Rina ta yi mai ciwo, ta ƙara rungume yaran cikin ƙirjinta. "Daddy yana nan zai zo, kun ji? Mu je mu yi sallama da Ummi sai mu je. Za ku sha ice cream da chocolate?" Nan da nan suka saki ransu suna tsalle. Ƙaton falo suka shige, komai nashi fari ne. Babu wasu tarkace a falon, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan an kashe dukiya. Kayan da aka zuba masa ko a ƙasar waje albarka. Babbar mace ce da akalla za ta yi shekara 55 zaune kan ɗaya daga cikin kujerun, hannunta riƙe da Hisnul Muslim, sai farin gilas da ke idonta na karatu. Da sallama Rina ta shiga, Annur da Abla riƙe da hannunta. Murmushi matar ta yi ta rufe littafin da take karantawa, ta ɗago tana kallon Rina da ke durƙushe a ƙasa tana gaishe ta. "Rinatu, sannu da zuwa, har kin dawo? Ina Muhammadun bai dawo ba ne?" "Eh wallahi Ummi, wai aiki ne ya riƙe sa, yau ma ba zai samu damar dawowa ba." To ai shi kenan, Allah ya kyauta. Bari Rabi ta kawo miki abinci, ki shiga cikin, Fadila tana ciki." Da ɗan mamaki ta ɗago. "Yaushe Fadilan ta dawo, Ummi?" "Jiya ta dawo, Rahinatu." Tana maganan ma sai ga ta ta fito. Kyakkyawar yarinya ce da za ta yi shekarunta. Baƙa ce mai haske da sheƙi, oil skin. Tana da tsayi babu laifi, dan ta fi Rina tsayi da kuma cika ido. Ba za ka kalli Rina ka ce ta haifi yara biyu ba. Kai idan ma ba gaya maka aka yi ba, ba za ka yarda tana da aure ba. A guje Fadila ta faɗa jikin Rina tana dariya. "Saukar yaushe? Ka ga manyan mata, ganin ku sai an cike fom." "Kai Anti Rina, wallahi ba haka ba ne." "To ya ne? Yaushe rabonki da mu? Yanzu ma ba dan na kawo su Annur ba, da ba zan san kin zo ba, sai dai na ji tafiyarki." Yar dariya Fadila ta yi bata ce komai ba, ta mayar da hankali kan su Baby Abla da ke wasa tsakar falon. "Rahinatu, tashi ki shiga ciki mana. Na rasa sai yaushe ne zaki dinga sakin jiki. Duk sanda kika zo sai ki yi ta raɓe-raɓe kamar ba gida kike ba." Yar dariya Rina ta yi. "Ai Ummi, tafiya za mu yi ma wallahi, dama daga gurin aiki nake ne. To kuma tun da ya ce ba zai dawo yau ba, bari kawai mu koma. Ina Jummai take? Ta zo mu tafi. Yanzu haka tun da kika ji ta shiru tana can ɗakin su Rabi. Fadila, je ki kira mata Jummai ɗakin su Rabi." Wayar Fadila da ke gefen Rina bayan tashinta ta fara ringing. Kallon wayar ta yi da sunan Uncle Mahir ya fito raɗau a jiki. Bata san me yasa bata ji gabanta ya yanke ya faɗi. Fadila da Mahir ɗinta cousin ne, ‘'ya'yan wa da kuma ƙani. Baban Mahir ɗin Alhaji Munir Mai Doki shine babba, sai baban Fadila Alhaji Ishak Mai Doki ke bin sa. Iyayen Fadila suna zaune ne a Moscow. Lokaci-lokaci suke zuwa gida hutu saboda 'yar tsamar da 'yan uwan ke yi. Hajiya Zuwaira matar Alhaji Ishak ita ke haddasa duk wata fitinar da ke faruwa tsakanin 'yan uwan biyu. Ba ta son ganin Alhaji Munir gaba da nata mijin. Dalilin da yasa kenan ta yi duk yadda za ta yi don raba kansu, ta kuma ci nasara. Sakamakon hakan suka koma Moscow ɗin da zama. Sannu a hankali sai da ta sa Alhaji Munir ya bawa Ishak kamfanin gaba ɗaya yana juyawa. Tasowar Mahir ya fara bibiyar kamfanin na iyayen nashi. Kaf cikin 'ya'yan Munir babu wanda ya damu da maye gurbin iyayen nasu sai Mahir da ke da interest kan kamfanin. Su huɗu ne maza sai mace guda ɗaya da take autarsu. Akwai Anwar, shine babba, yana zaune a US da matarsa sai yaransa biyu. Shi ma don kusan tare suka yi aure da Mahir. Likita ne shi babba da US ke ji da shi, shi yasa suka riƙe sa. Sai Mahir da ke bin sa. Sai Adil da Anil da suke twins suna karatu a jami'ar Oxford UK. Autarsu Samha tana can Saudiya tana nata karatun. Zuwansa Moscow ya ga yadda Hajiya Zuwaira ke bari da kuɗin kamfanin iyayen nasu. Ya yi alwashin tsayawa tsayin daka wajen ganin ya gyara harkar kamfanin. Duk da cewa ba shi da ra'ayin irin wannan aikin, shi burinsa ya zama soja. Haka ya tashi kacokan ya koma Moscow ɗin. Ba kasafai ya cika zuwa gidan kawun nasa ba, sai dalili mai ƙarfi saboda halin ƙiyayya da Zuwaira ke nuna masa. Duk yadda take juya Ishak, Mahir tana masifar shakkarsa saboda ƙwarjini da Allah ya yi masa. Ba ma ita kaɗai ba, kusan kaf familin nasu babu wanda baya shakkarsa. Suna bala'in tsoronsa. Gashi babban soja mai hatsarin gaske da duniya ke ji da shi. Dalilin da ya sa duk wata masifarta da bala'inta akan Ishak da Munir ya ƙare. Ta ƙi jinin Ummi da duk wani abu da ya raɓe ta. A cewarta ita ce ta dace da Alhaji Munir, ita ya kamata ta zama matarsa. Sai kuma Allah bai yi hakan ba. Da aka tashi taron family na haɗa aure da suke, ta gama cika buri da tunanin ita aka zaɓa wa Munir, sai akasin haka. Ummi da aka kira Aisha ita aka zaɓa wa Munir matsayin mata.
Ita kuma Ishak aka zaɓa mata a matsayin miji, inda ƙiyayyar ta samo asali kenan. Za kuma ku sha mamaki idan na ce muku da Ummi da ita Zuwairan uwa ɗaya suke uba ɗaya. Dalilin da yasa duk fitina da matsalolin da take haddasawa cikin family babu wanda yake ɗaga kai ya kalle ta sai Mahir. Ganin Mahir na juya kamfanin, ta san duk yadda za ta yi ta tura Fadila da ke babba cikin yaranta uku, Fadila, Anita da Safwan. Ta yi duk yadda za ta yi aka bata matsayi mai girma. Ita ce CEO na MD Diamond Castle End, shi kuma Mahir President. Kusan za ta iya cewa ta sanadin ƙawance da suke da Fadila ta san Mahir, da har soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A kanta ne aka fara karya doka ta family na auren bare, dalilin da yasa da yawa daga cikinsu har yanzu ba su karɓe ta hannu bibbiyu ba. Ita ba 'yar kowa ba ce, iyayenta na da rufin asiri daidai gwargwado. Babban tsohon ɗan sanda ne da ya yi ritaya shekara 2 da suka wuce. Babu wani aiki da mamanta take, sai yanzu ne ma da ta yi mata hanya ake kawo mata sarin kaya daga ƙasashe, kuma alhamdulillah akwai albarka cikin sana'ar. Bata dogara da dukiyar mijinta ba, saboda gori da take sha wajen familinsa, shi yasa ta dage da neman na kanta. Babbar lauya ce ita da ke kare hakkin al'umma. Har wayarta ta katse ta kasa daina kallon fuskar wayar. Wani kiran ne ya ƙara shigowa. Daidai Fadila ta shigo, Jummai nan ni ɗinta da Rabi mai aikin Ummi biye da ita. Da sauri Fadila ta ƙaraso ta ɗauki wayar. Ɗauke kai Rina ta yi tana kallon Jummai. Yauwa Jummai, ɗauki baby Abla mu je. Ummi, bari mu tafi sai da safe. Kin dai dage ba za ki tsaya ki ci abinci ba ko? ‘Yar dariya ta yi ta miƙe. Wallahi babu komai Ummi, a ƙoshe nake ne. Kallon Fadila ta yi da ke waya a hankali, duk da tana kusa da ita ba ta fuskantar abin da take cewa. Jira ta yi sai da ta gama wayar ta ce, to, za mu wuce, sai yaushe za ki leƙo mana? Habari na, aikin san dole na na zo. Juyawa ta yi tana kallon Ummi. Ummi, ina ganin jibi zan koma. Uncle Mahir ke ce min akwai aiki mai muhimmanci da ya taso, dole ana buƙata na je. Bar na bi Sister Rina, zuwa gobe zan dawo. To babu komai, Allah ya tashe mu lafiya. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Har cikin ran Rina ta ji daɗin tafiyar da za su yi da Fadila. Fadila ƙawarta ce, sanadiyarta kuma ta haɗu da sanyin idaniyarta. Annur da Baby Abla sai tsalle suke anti Fadila za ta bi su. Hira suke sosai cikin mota na yaushe gamo. A nan Rina ke ji ashe gurin aikinta ɗaya da Habibinta, kamfanin ma da yake aikin kacokan na iyayensu ne. Sai da suka tsaya suka yi tsarabar kayan ciye-ciye, sannan suka isa gidanta da ke nan unguwar Maitama. A falo suka yada zango, suka buɗe sabon shafin hira. Annur da Baby Abla sun jima da yin barci jikin Fadila. Kwasar yaran suka yi zuwa ɗaki, ruwa suka watsa suka yi sallah, sannan suka samu guri suka kwanta. Nan ma dai hirar ce suke, inda Rina ke tambayar Fadila wai yaushe za ta yi aure ne. Dariya Fadila ta yi. Rina kenan, lokaci kaɗan ya rage, karki damu. Basu wani jima ba suka kwanta. Sun kwanta ɗin ne amma zuciyar Rina cike tab da tunanin Habibinta. Ta so a ce ta ji muryarsa kafin ta yi barci, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne. Washe gari, kamar yadda Rina ta saba 7 ta fita aiki, amma yau saboda Fadila har ƙarfe 8 ta kai tana shiri, saboda hira da shiririta da suka sa gaba. A gurguje ta fito cikin riga da siket na atamfa, ta ɗora baƙar doguwar riga a kai, ta yi rolling ɗin mayafi. Ƙafar ta sanye da flat ɗin takalmi fari da kuma farar jaka, hannunta sanye da farin agogo mai kyan gaske. Ta yi kyau sosai, dan baki ba zai iya furta kyawun da ta yi ba. Rina kyakkyawar mace ce, ta ko'ina ta yi. Ba ta da tsayi kuma ba za ka kira ta da gajeruwa ba. Tana da wani irin jiki mai ɗaukar hankali, daga samanta zuwa ƙugunta babu wata ƙiba ta arziki, amma ƙirjinta a cike yake dam kamar bolon-bolon, sannan cikin a matse yake, ba za ka taɓa cewa yara har biyu sun zauna cikinsa ba. Ƙugunta a mugun baje, ga uban hips da in ka ganta sai ka yi tunanin suna rinjayarta. A gaggauce ta fito bayan ta yi sallama da Fadila ta barta da su Annur. Tana mota kiran Mahir ya shigo wayarta. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa ta ɗaga wayar. Habibi, barka da safiya. How are you? Murmushi ta yi tana jin wani daɗi na ratsa ta. A gaskiya ita kanta tana tsoron irin son da take wa Mahir. Lafiya lau Habibi, ya aiki? Mun yi missing naka. Wani irin murmushi ya sake ta cikin wayar har sai da ta ji sautinsa. Kun yi missing ɗina ne ma? Ba ke kika yi missing ɗina ba? Dariya ta sake. No, ai ka san na fi kowa missing ɗinka. Ok, kina hanya ne yanzu? Eh Habibi, yau ban fita da wuri ba saboda Fadila. Ok, drive safe, za mu yi waya later. Har ya katse wayar tana murmushi. Ranta fes, yau ya bata kulawar da ya jima bai bata ba. Hatta a gurin aiki sai da kowa ya fuskanci tana cikin farin ciki. Case ɗin da ta tarar na wasu mata da miji shine yau ya zaunar da ita.
Bata tashi da wuri ba. Case ne akan matar tana so ta bi mata haƙƙinta, saboda tana zargin mijinta yana cin amanarta a ɓoye. Da asirinsa ya tonu, karuwar tasa ta zo har gida da yara biyu wai nashi ne. Yanzu haka rigimar da ake yi, ita ta dage sai ya sake ta, shi kuma ya ƙi sakinta. Abu ya kai har kotu ana ta tataɓurza. Allah ya kyauta. Rina kam tana mamakin maza masu irin wannan hali. Yanda take da kishi ba za ta juri ganin mijinta da wata ba, watan ma da babu aure a tsakaninsu. Ƙarfe 6 ta fito tana ta sauri, ta bar Fadila da yara a gida tana ta jiranta. Gashi Fadilan tafiya za ta yi idan ta dawo. Ita kanta ba ta yi tunanin za ta kai haka ba. A hanzarci ta faɗa mota ta fisge ta zuwa gida. Minti 20 ya kai ta gida, saboda cunkoson hanya da ta samu, kowa yana sauri ya koma gida. A gurguje ta fito bayan ta yi fakin motar ta shige ciki, bakinta ɗauke da sallama. Annur da Abla da ke zaune suna wasa da Fadila an yi musu wanka an shirya su cikin ƙananan kaya, sun yi kyau sosai, ga ƙamshi na musamman da suke. Kai shi kanshi gidan ƙamshin da yake yau na daban ne, ba ƙamshin da ya saba yi ba ne a koda yaushe. Durƙusawa ta yi daidai tsayin su ta rungume tana murmushi. Annur ya ɗago da sauri daga jikinta. "Mommy, Mommy, Daddy ya zo." Dariya Rina ta yi, in banda shiririta na Annur yaushe daddyn nasa ya zo? Shafa gashin kansa ta yi tana dariya. "Yaushe Daddy ya zo, Annur? Ba na son shirme." Da sauri ya ce, "Ki tambayi Abla, wallahi Mommy ya zo, ko anti?" Gaba ɗaya suka juya suna kallon Fadila da ta ci kwalliya ta hakimce kan kujera tana murmushi. "Au, ni ma shiriritar za ka yi min kenan, Annur. Ai tun da kika tafi suka damu Daddy, Daddy, shine na basu suka yi Zoom call. Amma kin ji shiririta, ko tunani yake ya zo ne ta cikin wayar." Dariya suka yi ita da Rina da ta kama hannunsu suka ƙaraso falon. Ɓata rai Annur ya yi, idan ka ga yadda ya yi kici-kicin sai abun ya baka mamaki, kamar wani babba. "Ki haƙuri Fadila, wallahi yau wani case ne ya tsayar da ni mai zafi, gashi na barki kina ta jira na, Allah ya sa ban ɓata miki lokaci ba." "Kar ki damu Rina, ai da nan da can duk ɗaya ne. Bari na tafi, gobe zan koma Moscow. Insha Allahu idan uncle zai dawo za mu taho tare. Ba zama zan yi ba, yanzu ma akwai wani abu ne mai muhimmanci da zai mayar da ni." "To babu komai, Allah ya nuna mana lokacin." Da haka suka yi sallama ta raka ta har mota, har Fadila ta tafi Annur na ta kumburi, don ko sallama ma bai yi mata ba yana ta fushi. Da ƙyar Rina ta lallaɓa shi ya sauko. Wai yaro ƙarami ya iya fushi saboda an ƙaryata shi? In ban da shirme na yaro, don sun yi waya kuma shikenan shi Daddy ne ya zo? Dariya Rina ta yi tana mamakin wayon Annur da kuma zuciyarsa. Ko da yake babansa ya biyo, a komai nasu iri ɗaya ne, tun daga kan sumarsa, ocean blue eyes ɗin shi, da kuma tsayin da har zuwa duhun fatarsa. To masu sauraro, mun dai ji yadda labari yake tafiya a kan tsari. Ina mai bamu tabbacin cewa insha Allahu wannan labari zai ƙayatar da mu fiye da ma tunanin mai tunani. In dai har kun ji daɗin wannan littafin kuma kuna buƙatar in ci gaba da kawo muku shi, to ina buƙatar ganin ruwan comments da likes fiye da sauran littattafan baya. Wannan shi zai tabbatar min da cewa lallai kun ji daɗin wannan littafi kuma kuna buƙatar a ci gaba da karantowa daga inda aka tsaya. Ina matuƙar godiya sosai da irin goyon baya da kuke bani. Naku ne a koda yaushe, Muttaja.